Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Gaskiya, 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 magana domin Allah, Mansura, Mansura, ke kika fara. Magana domin Allah, a fito a faɗe shi, ke kika fara. Wannan abin da Rahama ta ya shafi kowa. Wanda ya iya fita ya yi magana, fine. Wanda bai iya fita ya yi magana ba, ya yi a zuciyan shi, ko ba haka ba? Ai is not a good thing a ce sanadiyan kawai an za irin an yi maganan batanci akan annabin mu, annabin kauna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bai kamata ba, bai dace ba. Babu yanda za a yi wannan abin ya faru a ce mu yi supporting Rahama Sadau, ba zai yiwu ba. Mutanen nan sun fito suna kuka, suna magana saboda me? Saboda me? Su ba ma dan lalle lalle kayan da ta sa ba, saboda batancin nan da aka yi, shi yasa kowa yake magana, shi yasa kowa ya fito. Duk waɗanda suka fito suka yi magana, irin everybody has got something to say. Ni kaina I got something to say, but ba zan iya fitowa openly in yi magana ba. Na faɗa a zuciya na da ta bada haƙuri, na gani a gidan nan, na ɗauka na sa a status. Mansura, ke kin je kin gani, kin ɗauka, kin je kina wasu irin maganganu. Menene a ciki? In kina jin haushin wata ne, ku je can ku yi ironing issue ɗin ku. Dan Allah dan Annabi, mu ku daina disgracing ɗin mu, ku daina, because maganar da Mansura kika yi shi yasa Hafsa Shehu ta mai da martani. Abinda kika faɗa shi yasa ta mai da martani. Ita ta ce ke kina zina, ke kin ce wai an kama ta da mace waye bata ta. Wannan irin magana ne haka? Wallahi kuna disgracing ɗinmu, wallahi tallahi kuna disgracing ɗinmu, kuna ba mu kunya. Magana domin Allah zan faɗa. Yawwa, ba zai yi mijina na zaune ba ya ga irin wannan abun ya zo ya ce kin ga abin da yan uwanki suke yi. Gaskiya kuna ba mu kunya wallahi, kuma za mu ɗau mataki a kanku wallahi, wallahi. Ba Rahama Sadau kaɗai ba, za mu ɗau mataki a kanku. Ba zai yiwu ba wallahi. Wanda take cin mace ta ga za ta iya cin mace, ta je can ta cin mace, Allah Ubangiji ya bata sa'a. Wanda take zina da aurenta, ita ta sani, ita ta ɗaukar wa kanta. Amma me ku je kuna shela? Me sai kun je kun tona kan asirin kanku a social media? Duk a mai da mu yan iska, yan banza, da masu gwagwarmaya a gidan mazajen nasu. Mai jin daɗi wanda ba ta jin daɗi, mai cin mace wanda ba ta cin mace. Duk za ku haɗa yanzu za a yi mana jimla a ce ai dama duk yan iska ne, yan bura uba, banda ma ɗigo ba abin da suka iya. Wannan wani irin kalar rayuwa ne haka? Kuna da yara yanzu. Ke Mansi, in yarki tana kallo, in yarki ta ga social media nan, ko ta ga wannan abin da aka yi posting, ko ta ji labari, ke will you be happy? Magana fa domin Allah a faɗe shi. Will you be happy? Me, my daughter is not grown, she's just 2.5, less than 3 years. But ke naki yarki she's grown. Wasila na da yara manya manya, wasu cikin mu na da yara manya manya. In suka ji labarin wannan abin, dan Allah dan Annabi, daidai ne? Yayi da girman mu da ajin mu, Allah ya rufa mana asiri, amma kullum sai dai mu tona wa kanmu asiri. Mu ba wai mu je mu yi bala'i da wasu a waje ba, a'a, mu ya siya sun mu nema. What kind of nonsense is this? Magana fa domin Allah a faɗe shi. To wallahi enough is enough, enough is enough. Wallahi duk wanda aka sake kama da irin wannan abu, to na rantsa da Allah mu kanmu za mu ɗau mataki a kai. Wallahi muna nan muna ta neman gafara wurin Allah yadda kowa zai dan samu irin salama a cikin gidan shi. Ku sai tona mana asiri kuke yi. Me fa'idan wannan? Me fa'idan wannan? Dan Allah dan Annabi. Haba, Rahama Sadau ta yi abinta, ta je ta ji da shi. Mutane sun fito sun yi magana, malamai ma sun fito sun tsine wa Rahama. To menene dan wayannan matan sun fito sun yi magana, akwai laifi a ciki? To maganar ke respond da kika je kika yi Mansi yanzu ya sa ita ma, me sunanta, what's her name, Hafsat has responded to you. Maybe later on Rashida will respond to you and other females will respond to you. What kind of life are we living? What kind of life are we living? Mu kullum ba za mu nemi alkhairi ba, sai dai mu ta jajibo wa kanmu surutu. Maza ana tsoron auren matan yan fim. Daga a ce mana karuwai sai a ce mana a'a, ba ma zama gidan mazajen mu, a'a, ai ko mun yi aure ba ma barin maɗigo ai da shi ba iya. Kullum cikin maganan kenan. In sai da kuma mu rufa mu kanmu asiri, a'a, wai sai dai mu je kuma da kanmu muna tona wa kanmu asiri. Wannan wani irin kalar rayuwa ne haka? To wallahi enough is enough, enough is enough, enough is enough.
The thing you don't want in a democracy
Huh? What kind of nonsense is this?
Millions of people who do not believe.
Ba kowa na da guntun kashin shi a duwawu, fine. Kowa ya je ya facing problem din shi. Sun yi magana, ba su kira sunan kowa sun zage shi ba. Kowa ya yi magana akan batancin da aka yi ne. In akan kayan Rahama kaɗai ne, ina ruwan mu da shi? Ta je can ta yi, ta ga za ta iya ne, iyayenta sun bata. So fucking what? So fucking what? Eh?
Amma saboda batanci da aka yi wa Annabi ne shi yasa kowa ya responded. Har ga Allah, ni ma da zan iya responding, zan yi responding, saboda is bad, is bad, kuma sanadiyanta ne yasa aka yi haka. Eh, haba Mansi, ke kin san kina da followers da yawa, kuma sai ki riƙa irin wannan abu. Yanzu gashi na kin san iya inda abun nan zai kai, kin san iya inda abun nan zai kai. Eh, ni na tabbata har ga Allah, yanzu an jima kaɗan mijina sai ya turo min wannan abun, an jima kaɗan sai ya turo min. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Eh, da waɗanda suke iskanci a gidan mazajensu, da waɗanda suke nan muna nan muna roƙon Allah ya za mu yi da rayuwarmu, Allah ya kawo mana salama, Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Wannan abin da ya faru duk zai shafe mu gaba ɗaya, saboda me? Dukan mu 'yan fim ne. In ka taɓa ko scene ɗaya ka taɓa ka fita, kayi fim, kayi fim, ka zama ɗan fim. Eh, gaskiya ni dai ban ji daɗi ba, wallahi wallahi, I'm bitter, I'm bitter, because ni na san gwagwarmayar da nake a ɗaki na, ni na sani. Kullum cikin neman gafara nake wurin Allah, kullum cikin neman kwanciyar hankali ne da yadda zan farantawa mijina. Ba zai yi ba kullum a ce wai wasu kawa, wasu ƴan uwana ne kuma za su riƙa kawo mana batanci a cikin gida. Wallahi ba zai yi ba, wallahi. In za mu fita mu yi denouncing ɗinku ne, mu ma za mu fita, wallahi duka za mu yi denouncing ɗinku, amma rayuwa ba zai ci gaba a haka ba. Assalamu alaikum.
Allah ya isan mana, Allah ya isan mana, Allah ya bi mana hakkinmu. Abin da ya fi min ciwo a rayuwata, ɓatancin da aka yi ga fiyayyen halitta. Wallahi shine ya fi komai yi min ciwo a rayuwata ta duniya. Kai kuma zindiƙin na, Ubangiji Allah ya tsine ma albarka, Allah ya la'ance ka. Kin ce wa wani ke musulma ce, mun ji ke musulma ce, ki gaya min a hadisi ko Alkur'anin da aka ce ya mace ta fito tsirara. Ki faɗa mana. Wani hadisi ne ko kuma wani Qur'ani ne aka ce mace ta fito tsirara? Ke ba kya tausayin kanki ne? Ba kya tausayin iyayenki ne? Ba kya tausayin ƙannanki? Ba kya tunanin ran da zaki koma ga Rabbi samawati? Ba kya tsoron ran da za a tashe ki, ki ga abin da kika aikata a doron ƙasa ne? Eh, Allah ya shirya, kuma Allah ibi mana hakkinmu, Allah ibi mana hakkinmu. Duk wanda ya taɓa Annabi, wallahi tallahi ba za mu fasa ja masa mugun alkaba'i a rayuwar mu ta duniya ba. Allah ibi mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ‘yan uwana musulmai. Ina makuwa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yafe mu zunubanmu da kurakuranmu baki ɗaya. Dukkanmu masu laifi ne, kuma Allah shine gafurar rahim. Kuma Allah da ya halicci bawa, subhanallah, ya halicce shi ne don ya mai laifi, ya nemi yafiyarsa, saboda shi ne malikan mulku. In ya nemi yafiyarsa zai yafe mashi. Amma kuma kar ka yawan, yani subhanallah, kar ka zama mai yawan zunubi. Magana ta guda ɗaya ce, ni ban fiye magana ba, ba kuma akan komai nake yin magana ba. Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne. Rama, ki shiga hankalinki. Akwai shirman da ba a yin shi a duniya. Mata kafin ke dubinki sun zo sun wuce, dubinki sun zo sun wuce, kuma har gobe haifa ake yi, har gobe haifa ake. Ba ki da abin da za ki nuna. Ni na ban taba da na sanin yin fim ba, amma yau na yi da na sanin yin fim, saboda sai an kwatance da ke 'yar fim ce, sai an kwatance da ke 'yar fim ce. Mu ba haka muka yi fim ba. Kin cuce mu, kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa, wallahi. Tsakaninmu da ke sai Allah ya isa. Kuma duk wanda ya ƙara sa ki a fim, albarkacin manzon Allah sai fim ɗin nan ya faɗi. Rama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya. Wallahi ke gurɓatacciya halitta ce a cikin halitta. Ke ba abar koyi ba ce ba. Is a shame to you a ce kina musulma.
Ba ki da wani abun proudin da shi sai tsiraicin ki, wawiya daƙiƙiya irin ki. Ni ina kan yi liking abu in kin saka, amma kin cuce mu. Wallahi Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe miki ko wallahi. Duk wani musulmin duniya ya miki Allah ya isa. Kin ji kunya wallahi, tir da halinki.